جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
‘Yan uwa, a yau Juma'a 17 ga watan Safar, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1443, wanda ya daidai da 24 ga watan tara, miladiya 2021 in ya inganta. Hudubar mu ta yau ci gaba ne da bayani game da hanyoyi waɗanda ya kamata mu bi su don samun canji a rayuwarmu da muke ciki a yau, don samun canji a yanayi na halin tsaro da ya taɓarɓare a cikinmu a yau. Daga cikin waɗannan hanyoyi mun sani akwai addu'a. Babu wanda yake inkarin tasirin addu'a wurin jawo amfani ko kuma tunkuɗe wata cuta, komai girmanta komai ƙarfinta. To wannan addu'ar mun riga mun jiya take, ko mun ji falalarta da irin amfaninta. To labudda ga wannan addu'ar sai idan fa ta cika sharuɗa da Allah Maɗaukakin sarki ya gindaya kafin ya karɓi addu'ar mai addu'a ko kafin ya amsa kirar mai kira. Waɗannan sharuɗa suna da yawa, amma idan ka tattare su suna komawa ne ga waɗannan manya-manyan sharuɗa, ga su kamar haka. Ya ku ‘yan uwa muminai, lallai mu sani cewa shi ita addu'a da dukkan wani neman tsari matsayinsa a wurinmu kamar matsayin makami ne. Shi kuma matsayin makami da amfaninsa da tasirinsa yana dacewa ne da irin mutumin da ke riƙe da makamin. Idan ya san yadda zai sarrafa shi, ya kuma iya riƙe shi yadda ya kamata, sai ka ga ya yi amfani da shi wurin samun irin biyan buƙata na tunkuɗe dukkan wata barazana, da kawar da dukkan wani firgici ko tsoro, da kawar da dukkan wani azzalumi ko wani mai niyyar yin ta'addanci a gabansa. Ashe makami tasirinsa ba ya takaitu ne kadai a irin kaifinsa da lafiyarsa ba, a'a, dole sai idan an haɗa kuma da sananne ƙwararre wanda ya san yadda ake sarrafa wannan makamin. Kaga idan makamin ya zam yana da kaifi, sannan mai riƙewan ya zam ya iya yin amfani da shi, ba wata illa a cikin makamin, babu wata illa a tattare da mai riƙe da makamin, sannan babu wani dalili da zai hana wannan makami yin aikin da aka sa shi, to shi kenan sai a samu abin da ake nema wurin yin amfani da wannan makamin, ya kuma yi tasiri wurin jawo amfani ko kuma tunkuɗe cuta. To kamar haka ne ita ma addu'a haka take. Ko da addu'a ta zama ingantacciya, to ya zama wajibi mu sani sai kuma idan mai yin addu'a ɗin ya zama ya san yadda ake addu'ar, ya kuma cikashe, ya kula da ladubba da sharuɗa da aka gindaya kafin addu'a ta sami karɓuwa a wurin Allah mabuwayi da ɗaukaka. Waɗannan sharuɗa ga wasu daga cikinsu. Sharaɗi na farko, ya zama wajibi mai yin addu'a kar ya roƙi kowa abin da babu wanda zai iya yi sai Allah Maɗaukakin sarki. To irin wannan abin kar ya roƙi kowa sai Allah mabuwayi da ɗaukaka ɗin shi kaɗai, domin shi kaɗai ne yake da maganin wannan matsalar. Kamar halin da muke ciki a yau na tsaro, duk yadda muke tunani ko muke ji muke gani na cewa wasu za su iya kawar mana da shi, ba fa za su iya ba. Idan ka ga sun yi tasiri, Allah ne ya ba su wannan tasirin. Idan kuma ka ga ba su yi tasiri ba, Allah Maɗaukakin sarki shine bai yarda su yi wannan tasirin ba. Kenan wanda za mu fara riƙewa don neman taimako da agaji, don neman samun ɗauki, don neman a kawar mana da wannan yanayi da muka faɗa a cikinsa, shine Allah Maɗaukakin sarki. Daga cikin hanyoyin riƙo da Allah Maɗaukakin sarki akwai yawaita yin addu'a. Mun ji a huɗubar da ta gabata, wanda ma yake ƙauracewa yin addu'a da roƙon Allah, Allah Maɗaukakin sarki yana yin fushi da shi. Hakanan Allah ya faɗa a cikin ayar da ke Suratu Ghafir, ya ce lallai Ubangijinku ya ce ku kira ni ku roƙe ni, zan amsa muku kuma zan ba ku abin da kuka roƙa. Waɗanda suke yin girman kai barin kira da roƙona da yin bauta a gare ni, waɗannan za su shiga wutar jahannama suna makaskanta. Kenan addu'a abu ne mai muhimmanci. Shi yasa Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kira addu'a da suna ibada, ya ce addu'a ita ce ibada. Allah ya datar da mu. To dukkan nau'in ibada ba a yin sa ga kowa sai Allah mabuwayi da ɗaukaka. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya faɗa A hadisin da al-Imam Tirmidhi ya ruwaito, al-Imam Al-Albani ya ce hadisi ne ingantacce a littafinsa Sahihul Jami' Sagir, hadisin Abdullahi dan Abbas da yake masa wasiya, ya ce zan koya maka wasu kalmomi, ka kiyaye Allah sai ya kiyaye ka, ka kula da Allah sai ya kula da kai. Idan ka tashi yin roƙo ko addu'a, to ka roƙi Allah, kai addu'an nan ga Allah shi kaɗai. Idan ka tashi neman taimako, ka nemi taimakon Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai, musamman a cikin abubuwan da babu wanda zai iya taimaka maka kai tsaye a cikinsu sai Allah mabuwayi da ɗaukaka. Cikin abubuwan da wani na iya taimaka maka, ka fara neman taimakon Allah tukunna, sannan sai ka nemi taimakon wannan ɗin, sai Allah ya bashi ikon ya taimaka maka gwargwadon abin da Allah ya hore mishi zai iya taimaka maka da shi. Wannan shine ma'anar faɗan Allah mabuwayi da ɗaukaka: dukkan wuraren ibada, dukkan masallatai, dukkan inda ake ƙofa goshi ake yin sujada, to na Allah maɗaukakin sarki ne shi kaɗai. Kar ku kira wani tare da Allah maɗaukakin sarki, ko ku haɗa wani da Allah maɗaukakin sarki a wurin ibada ko a wurin addu'a ko a wurin roƙo. Wannan sharaɗi ne mai girman gaske, yana cikin mafiya girman sharuɗa da idan aka kiyaye su, to akwai yiwuwan abin da muke yi na addu'o'i Allah maɗaukakin sarki ya ji ya kuma saurare mu sannan ya karɓa. Amma idan aka rasa wannan sharaɗin, to ba maganar a karɓi addu'ar mu. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. A yau akwai waɗanda suke mai da al'amuransu zuwa ga wasu abin halitta, kila ma mutane ‘yan uwansu, wasu a cikinsu a raye, wasu a cikinsu masu mutu. Idan suna da buƙata sai su roƙe su, idan suna cikin tsoro ko firgici sai su nemi agaji da kariya daga gare su, wanda su ɗin a karan kansu ma ba za su iya tallafa ma kansu ko su agaza su taimaka wa kansu da komai ba. Irin waɗannan mutanen da'awarsu ita ce wai waɗancan bayan Allah ne na gari, su kuma waɗannan sun raina kansu. Waɗancan suna da matsayi a wurin Allah, su kuma waɗannan suna ganin ba su da wata kima da daraja da matsayi a wurin Allah. Waɗancan idan sun roƙi Allah zai ji ya karɓa, su kuma waɗannan idan sun roƙi Allah maɗaukakin sarki, ko ya ji ma ba zai amsa ba, ko ya ji ba zai biya buƙatar ko ya karɓi addu'ar ba. Wal iyazu billahi, ka munana wa Allah zato, wannan ba daidai ba ne. Mu koma zuwa ga Allah shi kaɗai, mu roƙe shi, zai biya mana dukkan buƙatunmu. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, aya ta 186, Suratul Baqara, yake cewa idan bayina suka tambaye ka game da ni, ina nike, ka gaya musu ni Allah bai ce ka gaya musu ba, sai ce ina kusa da su, kuma ina amsa kiran mai kira idan ya kira ni, su ma su amsa kirata, ni ma sai in amsa kiran su, su yi imani da ni, ni ma sai in jiyar da su abin da suke nema na daɗi da kwanciyar hankali. Domin idan suka yi kira Allah, suka amsa kiran Allah, suka yi imani da Allah, sai Allah ya shiryar da su abin da zai zama maslaha da gyara da amfani a gare su a nan gidan duniya, har ma idan an koma gaban Allah maɗaukakin sarki a gidan lahira. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Abu na biyu, ya ku ƴan uwa muminai, daga cikin sharuɗa na karɓan addu'a ga mai addu'a idan ya yi, mai addu'an nan ya gwama addu'ansa, ya yi tawassuli da wani abu cikin abubuwa da shari'a ta yarda a yi tawassuli da su, ya nuna wa Allah, ya ce ni ga abin da na yi ya Allah, ko kuma ga wani abu na matsayinka ya Allah, ina fakewa da wannan, ina roƙonka ka biya mana bukatunmu ko ka yaye mana damuwarmu. Wanda tawassuli ɗin nan ana yi ne a shari'ance, ba a bid'ance ba. Ana yi ne da ɗaya cikin abubuwa guda uku. Abu na farko, imani da Allah da aiki na gari. Abu na biyu, sifofin Allah maɗaukaka da kuma sunayen Allah kyawawa. Abu na uku, addu'a ta bawa managarci cikin bayin Allah nagartattu. Wannan shi ma mawdu'i ne mai zaman kansa. Idan Allah ya bar mana aran rayuwa, muka zo bayani game da hanyoyi da ake bi domin addu'a ta samu shiga, ta sami karbuwa, insha Allahu za mu faɗaɗa wannan gwargwadon abin da Allah ya hore. Allah ya dacar da mu. Sharaɗi na uku, ya ku ‘yan uwa muminai, banda gaggawa. Kar kai wa Allah shigan sauri. Ba a nuna wa Allah an kosa, ba a nuna wa Allah an sike, an sare, an gundura, an gaji da roƙonsa ko kuma da yin addu'a don neman wata biyan buƙata cikin bukatu na duniya ko kuma na lahira. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa a hadisin da Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito, ya ce ana karɓan addu'an ɗayan ku matuƙar bai gaggawa ba. Ya ce gaggawar ita ce mutum ya ce na yi addu'ar, na yi addu'ar, amma kuma Allah bai karɓa ba.
A'a, kar kai haka, ka ci gaba da yin addu'ar ka kawai, ka bar karɓan addu'ar da tasirin karɓan addu'ar a hannun wanda ka roƙa, Allah madaukakin sarki. Al-Imam Muslim shi ma ya ruwaito, ya ce ɗayan ku ba zai gushe ba ana karɓan addu'arsa matuƙar bai roƙi wani abu na saɓon Allah ko zunubi ba, ko bai roƙi wani abu da yake da alaƙa da yanke zumunci ba, kuma ko bai yi wani abu na gaggawa ba. Sai sahabbai suka ce, mecece gaggawar ya ma'aikin Allah? Sai ya ce gaggawar ita ce mutum ya ce na yi addu'ar, na yi addu'ar, na yi addu'ar, amma ba a amsa mani ba. Daga nan sai mutum ya kame, ya dakata daga yin wannan addu'ar, ya yanke ta gaba ɗaya. Allah ya tsare mu. Ya ku ƴan uwa muminai, sharaɗi na huɗu, lallai addu'ar da mutum zai yi ya zan babu wani abu na saɓon Allah a ciki, babu wani abu na zunubi a ciki, babu wani abu na yanke zumunta a ciki, domin waɗannan abubuwa ne da Allah ya hana. Kai kuma kana roƙon Allah wani abu wanda yake da alaƙa da wannan, kamar kana wa Allah maɗaukakin sarki izgili ne. Kar kai haka, idan kai haka ka tafka babban kuskure. Ya ku ƴan uwa muminai, ya zama wajibi mu roƙi Allah abin da yake halas, abin da yake da amfani, ba abin da yake haram ko abin da yake na cutarwa ba. Ya ku ƴan uwa muminai, hadisin da muka ambata a baya yana tabbatar da wannan ma'ana. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce za a amshi addu'ar ɗayanku matuƙar bai yi addu'a da abin da yake sabon Allah a ciki, ko kuma ya yi addu'a da abin da yake akwai yanke zumunci ba. Hadisin Abu Huraira da al-Imamu Tirmidhi ya ruwaito, al-Imamu Al-Albani ya ce hadisi ne hasan. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya tabbatar da wannan ma'ana. Abu na biyar cikin sharuɗa na karɓan addu'a akwai kyautatawa Allah maɗaukakin sarki zato. Kar ka munana wa Allah zato. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa a wani hadisi, hadisi ne kudusi, Allah maɗaukakin sarki ya ce ina nan a inda bawana yake zatona, kuma ina tare da shi idan ya tuna ni ya ambace ni. Kenan kai wa Allah kyakkyawan zato, sai ka sami Allah a irin zaton da kai masa. Idan ko ka munana wa Allah madaukakin sarki zato, to a haka za ka sami Allah madaukakin sarki. Allah ya tsare mu, ya kiyaye mu, ya kare mu. Al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim suka ruwaito wannan hadisi. A wani hadisin na Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, al-Imam Tirmidhi ya ruwaito, al-Imam Al-Albani ya ce hadisi ne hasan. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce ku roƙi Allah madaukakin sarki kuna masu tabbas da sakankancewa da samun natsuwar zuci da yaƙini akan cewa Allah maɗaukakin sarki zai amsa muku wannan addu'ar, domin Allah baya karɓan addu'a daga zuciyar bawan da yake addu'a daga falalliyar zuciya wacce take cikin wargi da wasa. Ya ku ƴan uwa muminai, wanda duk yawa ubangijinsa zato mai kyau, sai Allah ya kwarara masa daga irin alkhairansa, ya kuma zubo masa daga irin kyawawan falalolinsa, sannan ya watso masa daga irin kyawawan karamci na Allah mabuwayi da ɗaukaka, ya ba shi irin abin da ma baya tsammani. Allah ka datar da mu, ka azurta mu da kyautata maka zato a kowane yanayi, a kowane hali, a kuma ko'ina muka tsinci kanmu. Matsala ta shida, sharaɗi cikin sharuɗa na karɓan addu'a, ya ku ‘yan uwa muminai, ya zama wajibi ya zama abin da bakin yake faɗa zuciyar ta sani kuma tana halarce da abin da ke cikin zuci da abin da ke baki, dukansu a haɗe, a halarto da zuciya a lokacin da ake roƙon Allah mabuwayi da ɗaukaka, domin Allah baya karɓan addu'a daga zuciyar da take rafkananniya, gafalalliya, wacce take addu'ar amma abin da baki yake faɗa ba shine a rai ba. Ana yin addu'ar saboda wani abu na riya, ko saboda wani abu na sum'a, ko saboda wani abu na neman wani abu cikin al'amura na rayuwar duniya. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Allah mabuwayi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a wannan hadisi da al-Imam Tirmidhi ya ruwaito, al-Imam Al-Albani ya ce hasan ne, ya ce ku sani Allah baya karɓan addu'a daga zuciyar da take gafalalliya. Sharaɗi na bakwai shine kyautata abin da zaka ci, da kyautata abin da zaka sha, da kyautata tufafin da zaka sa, da kyautata dukkan abin da zaka yi amfani da shi a rayuwarka ta duniya. Ya zan mai kyau ne. In an ce mai kyau, ka same shi ta hanya halastacciya. Abu na biyu, ka yi amfani da shi ta irin tsarin shari'ar musulunci. Idan waɗannan suka cika, hanya mai kyau kenan. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya yi kira zuwa ga haka.
Allah ya faɗa a Alƙur'ani ya ce shi Allah yana karɓa ne kaɗai daga bayinsa waɗanda suke masu taƙawa, su ne masu kiyaye haramun da kuma ƙoƙarin aikata abin da yake na shari'a, tun daga wajibi har zuwa sunna, har zuwa mustahabbi, har zuwa halas. Wani halas ɗin masu kan bar shi saboda kunya. Ya ku ƴan uwa muminai, Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa a wannan hadisi da al-Imam Muslim ya ruwaito, hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Annabi ya ce lallai Allah maɗaukakin sarki tsarkakakke ne, ko baya karɓan wani aiki sai mai tsarki. Allah ya umurci bayinsa muminai da irin abin da ya umurci bayinsa annabawa da manzanni. Allah ya faɗa a Alƙur'ani mai girma ya ce, ya ku manzanni, ku ci daga tsarkakakkun abubuwa na ci da Allah ya halasta muku, sannan ku gode wa Allah maɗaukakin sarki in har Allah kuke bautawa. Allah ya faɗa ga bayinsa muminai ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, ku ci daga daɗaɗa tsaftatattu tsarkakakku na abin da Allah maɗaukakin sarki ya hore muku a rayuwa, sannan ku gode masa idan bautar ku gaba ɗaya ga Allah maɗaukakin sarki kuke yin ta. Sannan sai Annabi ya kawo bayanin wani mutumi ya yi tafiya mai tsawo, ya shiga cikin wani yanayi, tufafinsa a yankwane, gashinsa a kanannaɗe, ya yi butu-butu da ƙura, ya ɗaga hannayensa sama yana roƙon Allah, wanda duka waɗannan asbab ne min asbabi qabulid da'awat, sanadi ne da ke sa Allah madaukakin sarki ya saurari bawa ya kuma amshi du'a'insa idan yayi. Na farko, yayi tafiya mai nisa, wacce a cikin tafiya Allah yana karɓan addu'ar matafiyi idan yana yin ta. Na biyu, ya zo a cikin damuwa, Allah yana karɓan addu'ar wanda ya shiga cikin kunci da damuwa. Na uku, ya ɗaga hannunsa sama, Allah yana karɓan addu'an wanda ya ɗaga hannu sama ya roƙe shi. Na huɗu, ya riƙa yin tawassuli da rububiyya, ubangijintakar Allah maɗaukakin sarki. Duka ya yi wannan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce sai dai abin da ya ci haramun ne, abin da ya sha haramun ne, abin da ya ci ya ginu har ya girma haramun ne, tufafin da ya sa shi ma duka haramun ne a rayuwarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ku gaya min, ta ina za a karɓi addu'ar wannan mai addu'a? Kenan idan kana son addu'ar ka ta samu karɓuwa a wurin Allah maɗaukakin sarki, daga cikin sharuɗa akwai tsaftace dukkan abin da yake na arziki a gare ka, na tufafi ko na abinci ko na abin sha ko na abin hawa ko na wurin zama ko ma na wani irin abu da kake amfana da shi a rayuwarka ta duniya, ka tabbatar ya zama halastacce ne, ingantacce, mai kyau a shari'ar Musulunci. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Akan wannan ne al-Imam Ibn al-Qayyim, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin littafinsa Al-Jawabul Kafi liman sa'ala an dawa'i shafi ko Adda'u wad Dawa'u, ya ce haka nan cin haramun yana cikin abin da ke bata ƙarfin addu'a. Komai ƙarfin addu'a, komai yadda take, duk yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da tabbaci akan addu'ar, idan ana cin haramun yana dakushe ƙarfinta, ya sanya Allah maɗaukakin sarki ba zai saurari wannan addu'ar ba, bare ma ya karɓe ta. Kenan yanzu mun fara jin sirri cikin sirrori da ya sanya muke yawan addu'a. A ce ga wani addu'a ana yin ta da Ismullahi azam, wanda idan aka kira shi da wannan suna yana amsawa, in aka roƙe shi da wannan suna yana biyan buƙatar abin da aka roƙa. Amma mi ta addu'a muna roƙon Allah da irin waɗannan sunaye, amma ba ma ganin abin da muke nema na biyan buƙata a nan a waƙi'i a rayuwar mu ta duniya a yau. Kenan daga cikin dalilai, kowa ya dawo ya binciki irin tsarin rayuwarsa. Shin yana rayuwa ne akan halal? Yana rayuwa ne a abu mai tsafta? Ko yana rayuwa ne a ƙayamuya, yake halal yake haram, haram na gudu muna binta a guje? Mu dawo mu gyara, ya ku ƴan uwa muminai, don mu samu sarari da sauƙi da rangwame daga wannan yanayi na halin firgicin tsaro da muka afka a cikinsa. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Ya ku ƴan uwa muminai, sharaɗi na takwas, ya zama wajibi dukkan wanda zai yi addu'a to kar ya kuma wuce gona da iri addu'ansa, ya yi ta'addanci a cikin addu'arsa. Menene ta'addanci a addu'a? Ya roƙi Allah maɗaukakin sarki abin da Allah mabuwayi da ɗaukaka ya hana a roƙe shi. Ya roƙi Allah, ya Allah, ina roƙonka ka sa dai in rayu har abada kar in mutu, bayan Allah ya yi alƙawarin kowa sai ya mutu. Ya roƙi Allah wani abu Cikin irin waɗannan abubuwa, ko ya riƙa roƙon Allah maɗaukakin sarki yana yi yana wa Allah maɗaukakin sarki gatse, wannan yana cikin ta'addanci a wurin roƙon Allah ko addu'a, wanda Allah mabuwayi da ɗaukaka baya karɓan mai addu'a idan addu'ar ta shafi irin wannan. Allah yana son ne ai addu'a ana masu kaskantar da kai, ana kuma sassauta murya a inda ya dace a sassauta, ana ɗaga murya a inda ya dace a ɗaga murya, sannan ana roƙon shi abin da Allah maɗaukakin sarki bai ja layi ya hana a roƙe shi irin wannan al'amari ba. Mu duba Alƙur'ani mai girma, Allah mabuwayi da ɗaukaka ya faɗa a Suratul Arafi aya ta 55, ya ce ku kira Ubangijinku ku roƙe shi kuna masu kaskantar da kai, kuna masu sassauta murya, domin Allah baya ƙaunar mutanen da suke masu wuce gona da iri da kuma ta'addanci a lokacin da suke ibada ko roƙon Allah. Ya ku ƴan uwa muminai, daga cikin sharuɗa na karɓan addu'a, kada mutum ya shagaltu da addu'a daga wani abu wanda yake wajibi a kansa. Allah ya ɗora masa, ga lokacin wajibin yayi, amma shi wai yana addu'a, don haka shi ba zai wannan wajibin ba har sai ya gama wannan addu'ar. Kai ibadar Allah, idan kai ibadar Allah, addu'a komai tsawonta zaka iya gintse ta, amma ibadar Allah tana da lokaci. Idan wannan lokacin ya wuce, ka fada cikin masu sabon Allah, kuma addu'a a wannan lokacin bai zan maka wajibi ba, amma wannan aiki a daidai wannan gabar ya zan maka wajibi, sai ka yi wannan aiki. Kamar sallar farali, mutum yana ji ana tada ikama, yana zaune a cikin masallaci, ana cewa a daidaita sahu, amma ya daga hannu wai shi sai ya gama addu'arsa ya zo ya cimma liman a tsakiya ko ma kilan an kai ruku'i. Wannan babban kuskure ne da muke aikatawa, ba a yin haka. Duk lokacin da kake addu'a wani aiki na wajibi ya zo, ka datse wannan addu'ar. Na daga ciki sauke wani haƙƙi cikin haƙƙoƙi wanda ya zama wajibi a kanka, kaman haƙƙi na maƙotaka, kaman haƙƙi na iyaye. Idan muka kalli hadisin Juraij al-Abid, za mu ɗauki izina. Yana cikin sallah ta nafila, mahaifiyarsa ta zo ta kira shi, ta kira shi, bai amsa ba. Ta sake dawowa, ta kira shi, ta kira shi, bai amsa ba. Ta sake dawowa, ta kira shi, ta kira shi, bai amsa ba, har ta fusata ta yi mishi muguwar addu'a. A ƙarshe sai da Allah ya jarabce shi, gashi dai addu'a yake yana sallah, sallar ta hana shi amsa addu'ar kiran mahaifiyarsa, amma kuma sai da Allah ya jarabce shi. Idan muka fahimtu fiqihun da ke cikin wannan, za mu gane cewa duk abin da kake ciki, in ga wani aiki na wajibi ya zo, to ka dakatar da wannan al'amari, komai girman shi da muhimmancinsa, komai bukatuwanka zuwa gare shi, shi wannan al'amari ka dakatar da shi, ka sauke nauyi na farali da Allah madaukakin sarki ya dora a kanka. Al-Imamu Nawawi a ƙarƙashin sharhin wannan hadis na Juraijul Abid yake cewa akan wannan ne malaman musulunci suka ce wannan dalili ne da ke nuna cewa abin da yake daidai a wurin Jureju a wannan lokaci shine ya gimtse sallarsa ta nafila, ya amsa kiran mahaifiyarsa, sannan ya dawo ya ci gaba bayan ya amsa kiran nata, ya biya mata irin abin da take nema na buƙata. Ya ce bai halasta a gare shi ya ci gaba da yin sallar nafila ba bayan mahaifiyarsa ta zo tana kiransa. Yin wannan sallah ta nafila nafila ce, amsa kiran mahaifiya wajibi ne. Don haka mu riƙa yin fikihu, muna auna abubuwa, muna gabatar da wanda ya fi. Abin da ya fi shine ka amsa wajibi, ka aje nafila ko sunna. Sunna ina nufin a fikihu, domin idan sunna aƙida ake magana, to da wajibi da sunna duka abu ɗaya ne. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Ka aje mustahabbi ko nafila domin ka gabatar da wajibi. Waɗannan wasu ne daga cikin sharuɗa wanda idan muka kiyaye su, muka kula da su, to abin da muke roƙon Allah maɗaukakin sarki, za Allah zai saurare mu kuma zai karɓa ya biya mana bukatunmu. Waɗanda muke ji a tarihi cikin manya-manyan magabatanmu na ƙwarai, cikin bayin Allah na gari da ake cewa in sun yi addu'a Allah yana karɓan addu'arsu, irin waɗannan sharuɗa suka kiyaye. Gwargwadon irin kiyayewanka, gwargwadon yadda Allah maɗaukakin sarki zai riƙa sauraron addu'arka yana kuma biya maka bukatunka. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu mu kiyaye dokokinsa, ya agaza mana mu kula da shari'arsa, kar ya bar mu da wayanmu ko dabaranmu don ba za mu iya ba.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين وقائدين وراقدين، ولا تشمت بنا أعداء ولا حاسدين. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لأزواجنا وذرياتنا ولمشايخنا ولمن علمنا وتعلم منا، وأحسن اللهم إلى من أحسن إلينا. اللهم من أرادنا وديننا وبلادنا بخير فأجر الخير على يديه، ومن أرادنا وديننا وبلادنا وأمننا بسوء فاجعل دائرة السوء عليه، واجعل تدبيره تدميرا عليه، وأشغله بنفسه يا عزيز يا قوي يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لعبدك الذي بنى هذا المسجد المبارك. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم جازه على الحسنات إحسانا وعن السيئات عفوا وغفرانا، حتى يكون في بطن اللحد مطمئنا وعند قيام الأشهاد آمنا. اللهم يمن كتابه ويسر حسابه، اجعل كتابه في عليين، وارفع درجته في المهديين، واخلفه في عقبه وذريته من بعده في الغابرين، وكل ذريته من بعده ناصرا ومعينا، واجمع قلوبهم وكلمتهم على الدين والبر والهدى يا رب العالمين، واغفر لموتى المسلمين أجمعين يا رحمن يا رحيم. اللهم إنا نسألك يا رحمن يا رحيم، من أصلح لنا مسجدنا هذا فأصلح له حاله في الدنيا والآخرة، وسع عليه في الدنيا رزقه، وسع عليه يوم القيامة مدخله وقبره، يسر أمره واشرح صدره، وأخلف عليه بخير مما أنفق يا سميع الدعاء. اللهم وتقبل من كل من يساهم في عمارة هذا المسجد ومن كل من يساهم في عمارة المساجد يا رب العالمين. تقبل منهم الحسنات وكفر عنهم السيئات، واستر لهم العورات، وأمن لهم الروعات، وخفف لهم اللوعات، واهد لهم الذريات، وأخلف عليهم بخير مما قدموه يا سميع الدعاء يا قريب الرجاء. إلهنا يا من لا إله لنا غيرك فندعوه، ولا رب لنا سواك فنرجوه، نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، أن تنقذ إخواننا الذين في أيدي الخاطفين. اللهم أنقذهم من أيدي الظالمين وردهم إلينا سالمين آمنين غانمين. اللهم وعليك بأولئك الخاطفين الذين يرعبون عبادك المؤمنين، عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم أرنا فيهم يوما أسودا كيوم عاد وثمود. اللهم لا ترفع لهم راية ولا تحقق لهم غاية، واجعلهم عبرة لمن خلفهم وآية بعزتك يا عزيز يا قوي يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب والأبصار صرف قلوبنا إلى طاعتك. اللهم يا محول الحال والأحوال حول حالنا إلى أحسن حال وردنا إلى دينك يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
E, duniya a tafin hannu. Akram Hausa TV, tasha a manhajar YouTube mai sauƙaƙawa al'ummarta samun karatuttuka na malaman sunna har ma da ba da shawarwari ta ɓangaren addinin Musulunci. Akram Hausa TV tana sanya muku karatuttuka daban-daban ɓangaren nasiha da ba da shawarwari bisa turban addinin Musulunci. Jama'a za su gani kuma su amfana da gangariyan shirye-shirye da muke samarwa ƙarƙashin wannan tasha ta Akram Hausa TV. Domin samun shirye-shiryen wannan tasha, shiga manhajar ka ta YouTube a wayarka ta hannu. Bayan ka yi searching, ka danna alamar ƙararrawa wato subscribe, za ka ci gaba da sabon shirye-shiryen tashar Akram Hausa TV cikin sauƙi da rahusa. Domin neman ƙarin bayani sai ku kira su a lambar waya 08023880018. Sai mun ji daga gare ku.
Rai ake.